Ƙasar Najeriya ita ce ta farko a jerin ƙasashen da suke da yawan arziki a faɗin Afirka. Najeriya ita ce ta farko a jerin ƙasashen da suke da yawan mutane a faɗin Afirka. Har walau Najeriya ita ce ta farko a jerin ƙasashen da suke da mutane masu kaifin basira a nahiyar Afirka. Najeriya ita ce ta takwas a jerin ƙasashen da suke da yawan talauci a faɗin Afirka. Haka zalika, Najeriya ita ce ta farko a jerin ƙasashen da suke da yawan 'yan damfara a nahiyar Afirka. An yi damfara iri-iri a Najeriya tun duniya na kwance. Amma akwai ta damfara da ta bar mutane da dama cikin mamaki har kawo yanzu. Shin ko kun san labarin Emmanuel Ewende, wanda ya siyar da filin jirgin bogi ga wani babban banki a nahiyar Turai? Ba su tabbatar ba, ba su gani ba, kuma suka biya shi kuɗi har dala Amurka miliyan 242. An fi sanin Emmanuel da Owelen Agbana a Najeriya. Ana ɗaukarsa ɗaya daga cikin manyan 'yan damfara a faɗin duniya. Kuma damfararsa ita ce ta uku a cikin tarihin damfarar bankuna a duniya. An sanya Emmanuel a cikin jerin mutanen da ke aikata manyan laifuka cikin wayo, hikima da kuma kaifin basira. A zahirin gaskiya, duk wanda ya ji labarin damfarar Emmanuel dole ya sha mamaki. Ku biyo cikin wannan bidiyo domin ku sha wannan labari. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon namu, zan so masu kallo na barka da zuwa wannan YouTube channel mai suna Bash TV Hausa. Channel ce wadda ta shahara wajen kawo muku labarai kala-kala daga sassa na faɗin duniya. Idan har kai masoyi ne ga irin wa'annan shirye-shirye, ku taimaka ku ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe. Ku danna ja alamar subscribe da ke kasan wannan bidiyon, sannan kar ku manta ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da na saki sabon bidiyo za ka kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa. Idan kuma kuna kallon mu daga Facebook ne ko TikTok, ku taimaka ku follow, ku share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba tare da na ja wani dogon lokaci ba, mu ji zuwa cikin bidiyon mu na yau. A shekarar 1995, wani daraktan banki a ƙasar Brazil, wanda wannan banki ana kiran shi Brazilian Banco, ya samu kira da ƙasar Najeriya. Wanda mai kiran ya fake da cewa shine gwamnan babban bankin Najeriya, wato Central Bank of Nigeria kenan. Wannan banki shi ke juya duk wani ƙaramin bankin 'yan kasuwa a ƙasar. Wannan darakta da ya matuƙar ɗaukar wannan kira da muhimmanci, duba da cewa gwamnan babban bankin ƙasa kamar Najeriya zai ɗauki waya ya kira shi a matsayin shi na manaja, to tabbas wannan kira mai muhimmanci ne. Sai gwamnan babban bankin na Najeriya ya fara cewa ƙasar Najeriya na kan shirin gina wani katafaren filin jirgin sama a cikin babban birnin ƙasar, wato Abuja. Hakika Abuja na ɗaya daga cikin manyan birane a cikin ƙasar. Yawan matafiya na hauhawa a tsakanin shekaru. To don haka idan aka gina filin jirgi a wannan birni, tabbas za a samu kuɗi masu yawa. A daidai wannan gaba ne shi daraktan na bankin Brazil ya ƙara mai da hankali wajen sauraron sa da kyau. Inda shi kuma gwamna ya ci gaba da cewa Najeriya na buƙatar masu saka hannun jari akan wannan shiri na gina filin jirgin sama wanda zai ci zunzurutun kuɗi har dala Amurka miliyan 250. Wannan dama za mu mika ta ne ga bankuna da yawa a faɗin duniya, amma bankin ku shine na farko a jerin bankunan da muka shirya ba wannan dama. Kuma ana buƙatar ku hanzarta gudun kada wannan babbar dama ta tsallake ku. Sai shi daraktan bankin na Brazil ya fara tunanin cewa gina filin jirgi a babban birnin Najeriya ba ƙaramin kuɗi zai kawo ba. Domin kuwa idan har komai ya tafi bisa tsari, kuɗin za su iya ruɓanya sau biyu a tsakanin shekara ɗaya zuwa biyu. Sai gwamnan babban bankin Najeriya ya ƙara ɗana mishi tarko ta hanyar gaya mishi cewa za su ba shi zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 10 a cikin wannan kuɗi idan har ya iya shawo kan masu bankin su saka wannan hannun jari a matsayinsa na manajan banki. Ta wani ɓangaren kuma ba kuɗinsu za su yi amfani da shi ba, kuɗin mutane ne da suka kawo ajiya cikin asusunsu za su yi amfani da shi wajen saka wannan hannun jari. A daidai wannan lokaci ne gwamnan babban bankin ya katse kira. Bayan 'yan kwanaki sai shi manajan bankin na Brazil ya kira gwamnan babban bankin na Najeriya tare da yi mishi albishir cewa bankin su ya amince da wannan dama da suka bashi. Shi kuma bai san cewa ba gwamnan babban bankin Najeriya yake magana da shi ba, domin kuwa yana magana ne da wannan mutumin Emmanuel. Emmanuel kuma ba shi da wani kasuwanci na shirin gina filin jirgin sama a Najeriya. A wannan lokaci ma Emmanuel ya kasance manajan wani ƙaramin banki a Najeriya da ake kira Union Bank of Nigeria. Kuma yana da arzikin shi daidai gwargwado, sai dai yana da mafarkin zamowa hamshakin mai kuɗi a duniya. Amma kuma bai san ta wace hanya zai fara neman wannan kuɗi da yake mafarki ba. Sai wannan tunani na gina filin jirgin saman ƙarya ya zo mishi. Sai suka zauna suka tsara wasiku wadda take ɗauke da sa hannu da kuma sunan daraktan ma'aikatar kasafin kuɗi da kuma sufurin jiragen sama na Najeriya. A zahirin gaskiya wannan mutumi ba shi ma a duniya balantana ita wannan ma'aikata. Su rubuta sak abin da suka gaya ma wannan manaja na bankin Brazil na shirin gina katafaren filin jirgin sama a garin Abuja bayan ta zama babban birnin ƙasar shekara 4 suka wuce, wanda hakan shi ya ƙara ma wannan damfara tasu magi da gishiri. Domin za a yi tunanin cewa ƙasar Najeriya na matuƙar buƙatar hanyoyin da za ta bunƙasa wannan birni nata na Abuja. Kuma wannan wasiƙa an tura bankuna da dama ne a ƙasashen ƙetare zuwa ga manajojin bankunan, amma wannan darakta na bankin Brazil shine na farko.
Kuma sunansa Nelson Sakaguchi. Daman can bankin nasu yana matuƙar buƙatar hanyoyin da za su saka hannun jari domin samun riba. Bayan shi wannan manaja na banki na Brazil mai suna Sakaguchi ya yarda da duk wani shiri da su Emmanuel suka gaya mashi, sai ɓullo musu da wani abu na cewa dole sai dai su haɗu a wani guri, ko a nan Najeriya ko a nan Brazil ɗin, domin su yi zaman tattaunawa. Inda shi Emmanuel ya katse numfashinsa da sauri yake ce mishi a'a, ba za a yi haka ba, domin kuwa wannan shiri ba nan kusa za a fara shi ba, sai nan da shekara 4 ko 5 masu zuwa. Amma in zai yarda su haɗu a wani guri da ya nesa da Brazil ɗin da kuma Najeriya. Inda Sakaguchi ya ƙara da cewa yana da wata hidima da ya ƙasar London, me zai hana su haɗu a can? Shi kuma Emmanuel ɗin ya amince da wannan buƙata tashi na su haɗu su yi zaman tattaunawa a ƙasar London. Bayan an yanke shawarar haɗuwa a London, Emmanuel da makarabansa suka fara shiri tun ana saura sati guda, inda kowane daga cikin su biyar ɗin nan zai ɗauki matsayinsa. Emmanuel zai kasance wannan babban bankin Najeriya kamar yadda faɗa tun a farko, ɗaya daga cikinsu kuma zai kasance mataimakinsa. Ɗaya daga cikinsu zai kasance daraktan ma'aikatar kasafin kuɗi da sufurin jiragen sama na Najeriya, sauran kuma za su kasance matakan tsaro, da ɗaya zai ƙaro da matar shi su zama shida kenan. Bayan lokaci ya yi, gaba ɗayansu suka shirya suka tafi London. Can ne suka haɗu da shi Sakaguchi, manajan bankin na Brazil. A zaman tattaunawar tasu, Emmanuel ya nuna mishi taswirar gurin da za a gina wannan katafaren filin jirgi a garin Abuja da sauran bayanai gaba ɗaya da ya kamata ya sani, inda shi kuma ya yarda da gabaki ɗaya shirinsu. Amma a maganar gaskiya, a daidai wannan lokaci babu Google, babu wani guri da shi Sakaguchin zai yi bincike ya tabbatar da hotunan su da kuma matsayin su. Wani ɓangaren kuma, Emmanuel ya tafi da wasu bayanai na bogi wanda idan ka gansu ba ka taɓa cewa na bogi ba ne, domin kuwa Emmanuel yana da hotuna da yi da shugaban ƙasar wannan lokaci da wasu manya-manya a ƙasar, wanda hakan ya sa Sakaguchi ya ƙara amincewa da Emmanuel a matsayin gwamnan babban bankin Najeriya. Sakaguchi ya bayyana wasu Emmanuel cewa bankin ya amince da saka hannun jarin kuɗi dala Amurka 242,000, saɓanin adadin da suke nema 250,000, amma kuma ba za su ba da kuɗi ba sai lokacin wannan aiki ya zo. Inda shi Emmanuel ya katse hanzarinsa yake cewa a'a, ba za su iya zaman jira har lokacin da wannan aiki zai fara ba sannan a kawo kuɗi, domin kuwa suna buƙatar kuɗin da za su fara ɗaukar kamfanonuwan kwangila da kuma kayayyakin aiki da za a siya kafin wannan lokaci ya zo. Hakan ya sa Sakaguchi gaba ɗaya yarda da su, kuma in ba ku manta ba, sun ce za su ba shi dala Amurka miliyan 10 idan har ya yarda kamfanin su suka saka wannan hannun jari, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yaudari Sakaguchi domin a saka wannan hannun jari. Kafin a gama wannan zama, Emmanuel ya gaya mashi cewa kafin su bar London dole sai ya ba shi dala Amurka miliyan 3 a matsayin shaidar amincewa da yarjejeniyarsu, wanda ba tare da ya ɓata lokaci ba ya tura mashi wannan kuɗi. To a daidai wannan lokaci dai Sakaguchi ya riga ya faɗa tarkon su Emmanuel, ko da a ce ya ji ya yi tunani ya yi wani zargi a kansu, ba yadda zai, wannan kuɗi sun riga da sun ciyu. Kuma banda sakarci na Sakaguchi, bai gaya wa kowa ba, hatta masu bankin ba su san da duka wannan shiri ba. Aka ya ringa tura musu kuɗi da kaɗan da kaɗan, kuma masu bankin suna ganin wannan transaction da ake, ba su damu da su bincike a kai ba, domin sun riga da sun yarda da shi wannan manaja nasu. Kuma ba ta yanda ma za a yi su zargi wannan transaction, duba da cewa kuɗin da ake tura daban-daban, account daban-daban ake tura su, hatta yanayin irin kuɗin ma daban ne, wani sai a tura euro, wani a tura pounds, wani a tura dala da dai sauransu. Emmanuel da makarabansa sun yi amfani da account 17 wajen karɓar wannan kuɗi hannun Sakaguchi. Da kaɗan da kaɗan sai da Sakaguchi ya tura musu dala miliyan 242 a tsakanin shekara 3. A tsakanin wannan shekaru, Emmanuel ya ci gaba da turo mishi shaidar takardu na cewa suna nan suna shirye-shiryen fara aiki na gina wannan filin jirgi, wanda hakan ya sa shi Sakaguchi bai wani damu ba, ya ci gaba da tura musu kuɗi ba tare da ya sanar da kowa daga cikin masu bankin ba. Bayan su Emmanuel sun karɓi duka wannan kuɗi a hannun shi, sun kasafta a tsakaninsu, inda suka yi amfani da kuɗaɗen wajen siyan hannayen jari a ciki da wajen ƙasar, tare da siyan filaye da gina manya-manyan estate a cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya. An ɗauki dogon lokaci kafin asirin ya tonu. Sai a wata rana da wani babban bankin ƙasar Spain ya shirya siyan wannan banki na Brazil. Su kuma masu bankin suka amince musu. Amma ba a san nawa ne za a sayi wannan bankin ba sai an yi zama an tantance wace kadara ce bankin yake da shi, nawa ne suke da shi, domin a san darajar wannan banki. To a nan ne aka yi zaman yin bincike, kuma bincike ya zo kan shi Sakaguchi. Aka ringa binciken shi akan wa'annan kuɗaɗe da ya ringa tura tsakanin shekara 3, inda suka tutse shi sai da ya kora musu gaba ɗaya bayanin abin da ya faru a tsakanin su da su Emmanuel. Tun daga nan ma suka tabbatar da cewa damfarar shi aka yi. Sun yi matuƙar mamaki duba da Sakaguchi ya kasance manajan wannan banki har na tsawon shekara 14, kuma zai yanke wannan ɗanyen hukunci ba tare da ya nemi izini ko kuma shawarar ɗaya daga cikin masu bankin ba.
Nan take suka sa 'yan sanda suka kama shi, sannan kuma suka haɗa jami'an bincike domin a ci gaba da binciken account ɗin da shi Sakaguchin ya tura wannan kuɗi. Gaba ɗaya idan aka yi bincike dai, ƙarshe yana ƙarewa ne a Najeriya, tunda a can aka tura wannan kuɗi kuma a can aka cire su. Sai dai kuma a wannan lokaci sun yi rashin sa'a, Najeriya ba ta da hukumar sarrafa kuɗi, hakan yasa aka kasa gano su Emmanuel da wuri. Haka wannan banki dai na Brazil suka yi haƙuri suka sayar da bankin su a kuɗaɗe marasa daraja, shi kuma Sakaguchi aka yanke mai hukuncin zama gidan kaso har na tsawon shekara 7. Suka ci gaba ɗaukar lauyoyi a ƙasashe daban-daban domin a ƙwato ko da kaɗan ne daga cikin abin da su Emmanuel suka damfara. Amma sai dai mafi yawancin kadarorin da su Emmanuel suka siya da wannan kuɗi suna Najeriya, kuma ba ta yadda za a yi su je Najeriya su ce a siyar da wannan kadarori a basu kuɗin su. Haka suka ci gaba da gwabza har sai da lokacin da General Olusegun Obasanjo ya zama shugaban ƙasar Najeriya. A wannan lokaci dai gwamnatin Obasanjo ta lura da cewa cin hanci, damfara, fasakori ya yi yawa a Najeriya, hakan ya sa ta ƙirƙiri hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da fasakori ta Najeriya, watan EFCC, a shekarar 2003. Bayan ƙirƙiri wannan hukuma ta EFCC, sai aka fara yin binciken kes-kes ɗin da aka yi a baya wanda aka rufe. To a nan ne suka ci karo da nasu Emmanuel, kuma aka bi diddigi aka kama duka biyar ɗin, har da shi shugaban nasu, ya zama su shida kenan. Aka kuma gurfanar da su a gaban babban kotun ta Abuja, inda shi Emmanuel ya amfani da kuɗi wajen ɗebo ƙwararrun lauyoyi. Da dai abin ya fi ƙarfin kotun Abuja, sai aka miƙa kes ɗin gaba ɗaya zuwa babban kotun garin Lagos. Amma duk da haka Emmanuel ya ci gaba da bayar da cin hanci kamar yadda ya saba da kuma ƙoƙarin shawo kan shi shugaban na EFCC. Ya samu nasarar shawo kan shi shugaban na EFCC ba, sannan kuma a ƙara ɗora mai wani laifin na ƙoƙarin bayar da cin hanci ga shi shugaban na EFCC. Amma duk da haka fa Emmanuel bai haƙura ba, domin kuwa ya haɗa wata ƙungiyar a waje wadda ya sa aka shela cewa a wannan kotu da za a zama na Lagos an dasa bom. Hakan ya sa aka dakatar da wannan zaman yanke hukunci da za a mishi. Aka kuma kawo masu yin bincike, suka yi bincike suka tabbatar da cewa babu bom a wannan kotu, gaba ɗaya ƙarya ce kuma shiri ne. Bayan haka ta faru, an yi zama na musamman da Emmanuel domin ya kawo wani abu daga cikin abin da suka damfara. Ya kuma yarda, ya ce zai ba da dala Amurka miliyan 10. Su kuma wannan banki suka ce ba za su karɓi wani abu da ya gaza dala miliyan 80,000 ba. Shi kuma ƙara cewa ba zai ba da abin da ya haura ma dala Amurka 40,000 ba. Bayan an yi wannan zama, sai aka je zaman kotu. To a daidai wannan lokaci ne aka kawo wata babbar shaida. San wa aka kawo? Sakaguchi, daraktan bankin na Brazil, wanda shi ne su Emmanuel suka damfara. To a daidai wannan lokaci fa Emmanuel hankalin shi ya tashi, ya san cewa kashin shi ya bushe. Sakaguchi ya fayyace wa kotu ga baki ɗaya abin da ya faru a tsakaninsu. Bayan wannan shaida dai da ta gabata gaban kotu, Emmanuel ya yi amince da cewa zai mayar da dala Amurka miliyan 80,000, amma bankin suka ce ina, ai ba za su yarda ba, ba za su karɓi abin da ya gaza dala Amurka miliyan 120 ba, kuma sai ya ba da miliyan 10 da zai je ga aljihun gwamnatin tarayya. Duba da Emmanuel ba shi da ta cewa, haka yarda ya ba da wannan kuɗi, sauran kuma suka riƙe a tsakaninsu. Aka kuma yanke musu duka su shida hukuncin zaman gidan yari na shekara 5. A maimakon shekara 5, Emmanuel shekara 2 kawai suka yi a gidan yari aka sake su, suka ci gaba da cin duniyarsu da tsinke. Akalla dai Emmanuel sun ci nasarar damfara wa'annan mutane dala Amurka miliyan 112. A halin yanzu dai su Emmanuel suna nan suna rayuwarsu na hamshakan masu kuɗi, domin ko wannan kuɗi daga wannan lokaci zuwa yanzu ba ƙaramin ruɓanya za su yi ba. Wannan shine ɗan takaitaccen labarin damfarar da Emmanuel ya yi a Najeriya. Kuma duka duka anan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har wannan bidiyo ya burge ku, kuma ta ku yi like, ku share, ku subscribe. Ni ne naku Bash nake cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.